Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 5. Bata san al'adunsu ba, sai yanzu da Allah ya jeho ta gidan sarautar Burham. Wani ƙaton kicin suka shiga, kicin bayi ne ciki ke ta hidima. Shugabar bayin da ke wannan babban kicin ɗin mai suna Jahan, ita ta amshi kwandunan nasu ta jujjuya kayan marmarin a cikin wasu manyan kwanduna da ke kicin ɗin. Ta ba su kwandunansu. Duk bayin da ke hidima cikin kicin ɗin sai bin Bimbi suke da kallo, tamkar sun ga wata sabuwar halitta. Lallace ta ja hannun Bimbi suka fice daga kicin ɗin. Mai da kwandunan suka yi suka koma wani ɓangaren. Suka fito da wasu manyan barguna suka nufi wata ƙatuwar ƙorama da ke tsakiyar gidan. Suka ɗauko wasu manyan abubuwan wanki da aka yi su da katako. Suka soma dirzar wankin wannan manyan barguna. Sai yamma liƙis suka kammala ayyukansu. Suka koma ɓangarensu. Su huɗu ne a ɗakin nasu. Kulut, Laila, Israt, sai yanzu da aka kawo musu Bimbi. Dukkaninsu a kan wannan busassun ciyayin suke kwana, tamkar shi ne suka maida katifarsu. Sai dai su shimfiɗa mayafansu a kan ciyayin su kwanta. Ita Bimbi ranar kan barci ta yi mai daɗi, don kuwa gani take ta samu ci gaba. Tunda har ta samu damar kwanciya cikin ɗaki ba a rumfa ba, kuma har ta samu albarkacin kwanciya a ciyawa ba a dandamalin ƙasa ba. Wannan kaɗai ci gaba ne a wurinta. Ba ta damu da tiƙar aikin da suke ba, don daman ta san ita baiwa ce, kuma tana cikin ƙangin bauta. Kwanan farin ciki ta yi, ga ƙawaye ta samu da ba su nuna mata tsangwama ko kaɗan. Sun ɗauke kansu tamkar 'yan uwa, haka suke rayuwarsu tamkar jini ɗaya. Kuma kusan dukkaninsu sun fito ne daga ƙasashe mabambanta, su dai su duk daga ƙasashen Larabawa suke, masu maƙwabtaka da ƙasar Kuwait. Ita kaɗai ce baƙar fata daga Afirka. Washegari da sanyin safiya duk suka tashi. Tun kan su fita Ummul Shukuri ta shigo ta kama tsintsiyar ƙafar Bimbi. Ta sanya mata wata ƙaramar sarƙa, irin wacce wasu matan ke sanyawa a ƙafa saboda ado. Su kuma wannan sarƙar ƙafar ita ce alamar da ke nuni da rukunin bayin da suke. Shi ya sa ta ga su ma su Kulut kowacce da wannan sarƙar a ƙafarta. Ita da ta ɗauka saboda ado suka sanya, ashe shi ne tambarin rukunin bayin da suke. Kallon ƙafar ta ta ga sarƙar ta mata kyau. Miƙewa ta suka fice. Ranar ƙwaryoyi suka ɗauka suka tafi tatsar nonon raƙumi. Kowacce sai da ta cika ƙwaryarta da nonon sannan suka ɗauko suka taho. Kai tsaye wannan babban kicin suka kai nonon aka juye a jarkoki. Daga nan suka wuce kowacce ta ɗauki tulunta suka tafi babbar ƙorama don ɗebo ruwa. Sai da suka ciccika duk wasu abubuwan tara ruwa na ɓangarori biyu. Sai yamma liƙis ranar ma suka koma ɓangarensu. Bayan sun gama cin abinci, suna shirin kwanciya Laila ta fito da wata sabuwar wuƙa 'yar ƙarama, ta miƙa wa Bimbi ta ce, "Ki riƙe wannan ke ma saboda akwai haɗari. Ki dinga yawo babu abin kare kai. Kin ga ke ma budurwa ce, sai ki sanya budurcinki cikin haɗari." Amsar wuƙar Bimbi ta yi, ta yi mata godiya, sannan ta sanya wuƙar ƙasan wurin kwananta. Ɓangaren Mahir kuwa tun da Bimbi ta gudu ya rasa kansa, shi kansa ya rasa abin da ke damunsa. Tun yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa har mutane suka soma fahimta. Yau tun safe yana tsaye a barandar da ke gaban building ɗinsa. Ya ƙura wa gindin bishiyar gwaiban da Bimbi ke zama lokacin tana gidan ido. Gani yake tamkar zai ganta zaune. Har yayansa Zaid ya shigo gidan bai sani ba. Ya yi nisa cikin tunani. Sai da ya dafa shi tukun ya ankara da shigowar shi. Zaid kallo ɗaya ya masa ya san akwai abin da ke damunsa. Ya lura da Mahir tun sa'ad da baiwarsa ta ɓace. Ya shiga damuwa, ya kasa dawowa daidai har yanzu. Dafa kafaɗarsa ya soma yi masa magana cikin taushin murya ya ce, "Mahir, kana son wannan yarinyar baƙar fata?" Saurin ɗago da kai Mahir yayi yana kallon yayan nasa da mamaki a shimfiɗe a fuskarsa ya ce, "What are you saying?" Murmushi Zaid ya yi ya ce, "If not, mai yasa ka damu da ita?" Kallonsa Mahir ya yi ya ce, "Sabida ita baiwata ce." Dariya Zaid ya yi sai kuma ya ce, "Ok, shikenan zan sake kawo maka wata baiwar.
Haushi maganar ta bashi ya tashi daga wurin ya shige cikin building nasa, ransa a ɓace. Zaid kuwa bai bi shi ba don ya san shi da shegiyar zuciyar tsiya, ya ci gaba da wasa da kare. Mahir kuwa yana shiga ya kwanta a couch ɗin da ke falon nasa. Ya rufe idanuwansa yana hango lokacin da Bimbi ta ɓace wa ganinsa. Bai taɓa zaton za ta dawo ba, don shi la'akari yake ai ba ta da inda za ta je, dole ma ta dawo wurinsa. Sai da ya ga yau kusan kwana 3 kenan ba Bimbi ba alamun dawowarta. Zuciyarsa tana tsananta bugawa idan yana tunanin Bimbi, ga shi ko sunanta ma bai sani ba. Idan ya tashi bai da aiki sai tunanin Bimbi. Tun da Bimbi ta gudu bacci yake gagarar idanuwansa. Yau ma dare ya yi sosai, ya fito ya tafi cikin rumfar da Bimbi take kwana ciki, ya zauna, ya ƙura wa saman idanu, yana kallon hasken farin wata tare da taurarin da ke sararin samaniya. A hankali ya furta, "Na rasa ta, please ki dawo, ki dawo gare ni." Sai ga Mahir uban marasa mutunci yana kuka da hawayensa. Bai taɓa sanin ashe son Bimbi ya illata masa zuciya ba sai da ta gudu ta bar shi. Ɗora kansa ya a kan cinyoyinsa yana kuka har da sauti. Ruwa aka soma kamar da bakin ƙwarya, amma Mahir na cikin wannan rumfar yana kuka da hawayensa. Ji yake ya tsani friend ɗin nan nasa da suka zama silar gudun Bimbi. Shi kansa ji yake ya tsani kansa idan ya tuno rashin mutuncin da ya dinga shuka wa Bimbi. Sai yanzu ya fahimci lallai kowane mutum yana da baiwa, wani baiwarsa a ɓoye take. Allah kaɗai shi ya san irin baiwar da ya azurta kowanne bawa nashi da shi. Duk irin yanayin da muka ga mutum kar mu raina shi, wataƙila warakarmu tana tattare da shi. Mahir ranar a rumfar ya kwana. Yadda ruwa ke jiƙa Bimbi haka ruwan saman ya jiƙa shi. Amma shi duk ba wannan ne damuwar shi ba. Zaman wurin kaɗai ya sanya masa nutsuwa, don gani yake kamar zai ga Bimbi. Washegari ya nufi wurin da yake sanya mata abinci ya yi zaman dirshan gaban plate ɗin yana cin abincin da ya zuba mata, don duk da ya san ba ta nan amma kullum ranar duniya ba ya fashin zuba abinci a wannan plate. Gani yake kamar zai dawo ya ga an ci abincin. Cikin mako guda Mahir ya gama zaucewa da soyayyar Bimbi. Wata irin zafaffiyar soyayya yake yi wa Bimbi, wacce ke wahalar da ruhi da gangar jikinsa. Soyayyar da ke sanya shi kuka duk daren duniya. Alhaki ai kamar ɗan kwikwiyo yake bibiya. Washegari da sanyin safiya suka tashi kamar yadda suka saba, sai dai yau ayyukansu yana da yawa, saboda yau ita ce ranar zagayowar haihuwar Prince Akbar. Princess Hindu ita ta shirya ƙasaitaccen birthday party wanda zai gudana a lambun Sarauniya Mar'atu Saliha. Bayi da barorin wannan gida na sarauta sai kai komo suke wajen shirya inda taron zai gudana. Su Bimbi kuwa, su aikinsu a wannan wuri shi ne su rusunar ɗayan saraki suna bi ta kansu, tamkar sun samu gada, saboda tsabar izza da ɗaukar bawa ba a bakin komai komai ba. Dukkanin waɗannan 'ya'yan sarakuna sun hallara. Shi ma kansa Prince Akbar ya iso cikin wata alkyabba golden da rawaninsa ruwan ƙwai, sai ƙirga baƙi ɗaya da ya ɗora a saman kansa. Princess Hindu ita ta iso a ƙarshe, cikin wani keken doki ya sha ado, bayinta na biye da ita. Ɗage keken dokin suka yi ta sauko, ta tambayi ita ma ta wuce har ta isa wurin zamanta da ke kusa da Prince Akbar. Bimbi kawai baiwa idanuwanta abinci take, tana kalle-kalle, don ta ga wata al'ada ce ta daban. Princess Hindu idan maganar tsantsar kyawu ake to tabbas za ta iya cin gasar sarauniyar kyau, don bayan izzar da take taƙama da shi na jinin sarauta, ga kuma na kyau da cikar asali. Ta sha ado na gwalagwalai, wata doguwar riga ce a jikinta irin ta ɗiyan saraki, kalar sararin samaniya. Ciye-ciye suka soma da shaye-shaye suna raha da barkwanci a tsakaninsu jinin sarauta. Prince Akbar yana daga zaune fuskar nan tashi dai ba yabo ba fallasa. Wata baiwa na hango tsaye a bayansa, amma ita sanye take da kaya masu kyau tamkar ba baiwa ba. Kallon Israt Bimbi ta yi ta ce, "Waccar da take bayan Prince wace ce ita?" Ta ce, "Ita ce Lina, babbar baiwa a ɓangaren Prince Akbar. Ita ke kula da duk wani ci da shan shi da kula da wurin kwanciyarsa, kai har ma ta taya shi kwana.
Ta raya masa dare idan yana da buƙatar hakan. Jinjina kai Bimbi ta yi tana cin tufar da ke hannunta, tana ƙara kallon Lina. Tana da kyau ita ma, ko hassadin iza hassada zai furta hakan. Bimbi ta kuma kallon Israt ta ce, "Kin ce har da taya shi kwana idan da buƙatar hakan, to kuma ai ba matarsa ba ce." Dariya Laila ta yi don tana bayansu tana jin hirar tasu ta ce, "Su al'adarsu shi ne, ɗan sarki da sarkin shi kansa idan sun ga baiwa ta yi musu, sukan mai da ita ta zama ƙwarƙwararsu, amma da kyakkyawan sharaɗi, kar baiwar ta yarda ta faɗa soyayyarsu, bare har ki nuna feeling ɗinki gare su, sannan kuma ba haihuwa tsakaninki da su, don ba su haɗa jini da bayi. Hukuncin kisa shi yake tabbata ga duk baiwar da ta ƙetare wannan sharaɗi, ko kuma ɗaurin rai da rai har ƙarshen rayuwarta. Mafi yawan bayi suna son su kasance a wannan matsayi, saboda tamkar an 'yanta su ne, kuma duk abin da suke so za su samu. Za ki ci mai kyau, ki saka mai kyau, ki fita ki tafi duk inda kike so, saboda kina da 'yanci. Za ki ji daɗin rayuwa idan kika samu kanki a wannan matsayi. Sai dai kar ki sake ki karya sharaɗin nan." Jinjina kai Bimbi ta yi ta ce, "Yo idan ba kai kai ba meye haɗin zomo da kura? Ai ramin kura sai 'ya'yanta, bawa ai sai ya tsaya iyakar matsayinsa." Murmushi Israt ta yi ta ce, "Kin gani kuma wallahi kullum addu'ata Allah ya sa shekara mai zuwa idan na shiga gasa na samu." Hararta Kulut ta yi ta ce, "Waye ya faɗa miki rukunin bayin da muke ciki suna samun damar shiga gasa? Rukunin bayi na biyu da na uku su ke da damar shiga wannan gasa." Bimbi ta ce, "Au kafin ma ka samu matsayin kasancewa baiwar Princess ɗin sai an yi gasa?" Suka ce mata i, sai an gwada ku kafin a fitar. Duk shekara yake sauya baiwa. Bimbi ta ce, "Turƙashi." Fitowar wasu jerin 'yan matan bayi ne ya janye hankalinsu daga hirar da suke. 'Yan matan su 12 ne suka fito don nishaɗantar da wurin da waƙoƙi. Sanye suke da siket mai baza ta ƙasa da wata ƙaramar riga iyaka cibiya. Rawa suka fara tare da girgiza jikinsu. Sannan zabiyar cikinsu ta soma rera waƙa mai daɗi. Wurin ya yi shiru kowa na sauraron baitocin da ke fita cikin wannan waƙe nata. Baitoci ne da suka shafi rabuwar masoya. Baitocin nata sun samu taɓa zuciyar masoya da yawa da ke wannan wuri. Bimbi sunkuyar da kanta ta yi tana murza wani zobe da ke yatsanta na tsakiya, tana kuka da hawaye, don ta tuna ranar da Lamiɗo ya ba ta wannan zobe, da kuma rabuwarsu da shi ta ƙarshe. Ita ce ranar da waɗannan Turawa suka kama su, lokacin sun dawo daga tallar nono. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.